Tsinci kansa a wannan lokacin ya gani. Qala Rasulullahi, sai annabi ya ce, tu'adduna al-haqqa allazi alaikum, duk wanda yake shugaba a lokacin ku ba shi haƙƙin da Allah ya ɗora muku, kar ku yi masa tawaye. An fahimta? In dai shugaba ne aka ɗora shi akan ku, ku bi shi. Kar ka duba shekarunsa, kar ka duba iliminsa, kar ka duba kaza nasa, a'a, ka duba kujerar da aka ce shine jagora. Yanzu gwamnan Kano ya fi kowa hankali ne? Gwamnan Kano ya fi kowa shekaru ne? Ko ya fi kowa dabara ne? Amma shine lamba ɗaya. Za ka yi? Ya za ka yi? Haka Allah ya bashi. Duk karatun Qur'anin ka shine shugabanka, duk sanin hadisin ka shine shugabanka, duk takamarka da ilimin likitanci shine shugabanka, duk ƙoƙarinka da ganewarka da komai shine dai shugabanka. Ya za ka yi? Kuma ko bai iya bihin ba, ko bai iya bihin ba, shine shugaba, ko dole ka girmama shi a wannan matsayin da Allah ya bashi. Ina fata an gane. To duk haƙƙin su da yake kanku, in ji annabi, ku ba su. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku kuma kar ku yi musu tawaye, ku ɗaga hannu ku roki Allah ya fito muku da haƙoƙinku da yake wajen su. Kar ku yi musu tawaye, suna kan wani ƙadami ne da duk ƙarfin ka wallahi sai sun karya ka. Wannan kujeran mulkin da Allah ya ba su, to wallahi kai taka tsantsan da ita, kai taka tsantsan da ita. Saboda ka ba a ja da shugaba. Duk wanda yake Allah ya naɗa shi a kanka, ko mun kankanta shekarunsa, yana da wata sulɗa da Allah ya ɗora shi a kanka. Wallahi in kai wasa, wallahi in kai wasa sai ya karya ka. Kuma ko waye kai. Shi yasa a kiyaye, a kiyaye. In dai an ce wane shugaba ne, to za ga akwai wata miza da Allah ya bashi. To a kula da wannan matsayin da darajar da Allah ya bashi. Wannan in ba a gaban mutane ba ne, kai da shi ku yi mu'amala ku. Amma in yana kan wannan matsayin da Allah ya bashi, to ka girmama shi a wannan matsayin, sai ka zauna da Allah lafiya. Sannan ko kayi biyayya ga wannan hadisin na manzo Allah, ba a tawaye. Wa hadathana Zuhair bin Harbin wa Ishaq bin Ibrahim qala Ishaq akhbarana wa qala Zuhair hadathana Jarir an al-Amash an Zaid bin Wahab an Abdurrahman bin Abd Rabb al-Ka'bah qala dakhaltu al-masjida فإذا عبد الله بن عمرو بن العاص جالس في ظل الكعبة والناس مجتمعون عليه، فأتيتهم فجلست إليه، فقال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فنزلنا منزلا، فمنا من يصلح خباءه، ومنا من ينتظل، ومنا من هو في جسره، إذ نادى منادي رسول الله.